Allah, duk wanda ya san yana da wani bidiyo na na shaɗanci, don Allah ya goge, ba na buƙata.
To lokacin da kana buƙatan addu'a, a ce kuma bidiyon ka na baɗala yana yawo a ban ƙasa.
A dai ta nan ba za ku ga a daidai ta nan, ku ci gaba da yaɗa bidiyoyin banza kuna a daidai ta nan.
Allahu Akbar! 'Yan TikTok sun koma ga Allah bayan mutuwar Kamal. Abale ya yi birthday. Da alama dai shiriya ta ratsa zuciyar 'yan TikTok a sanadiyar mutuwar Kamal, domin kuwa ɗaya bayan ɗaya sun fara yadda makaman yaƙinsu. Tun bayan dai bayyanar TikTok aka ga 'yan mata da zawarawa suna ta fitowa ta ko'ina, kowace da kalan nata iskancin. Yau idan ka ga wata tana sheƙe aya, gobe sai ka ga wata wadda ta dame ta ta shanye. Sannan kuma TikTok ta ƙara sakawa an fahimci cewa ashe akwai 'yan daudu masu tarin yawa a ƙasar Hausa, domin tabbas su ma 'yan daudu suna cin karensu ba babbaka akan manhajar ta TikTok. A taƙaice dai TikTok a ƙasar Hausa ta kasance tamkar wata kafa ce ta yaɗa iskanci da baɗala, inda duk wanda yake so ya ci karensa ba babbaka sai ya garzaya ya tafi can. To kamar dai yadda kowa ya sani, tun farkon bayyanar TikTok malamai sun buɗe wuta a kai, ganin irin iskancin da ake yi ya wuce gona da iri, kare ma ba zai shinshina ba. Sai dai kuma wa'azin da malaman suke yi baya tasiri a zukatan 'yan TikTok ɗin, idan ma kuma yana yi bai fi a ce kaso 5 ko 10 a cikin 100 ba, wato kaso 90 ko 95 a cikin 100 wa'azin baya tasiri a zukatansu. Duk wanda yake hawa TikTok zai lura cewa iskancin matan TikTok kamar wuta ce ake zuba mata fetur, wato iskancin nasu kullum ƙaruwa yake. To shirya dama ta Allah ce, kuma shi ke shirya wanda ya so a duk lokacin da ya so. Yanzu dai mutuwar Kamal Aboki ta zama silar shirya a gurin wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin. Wata baiwar Allah daga cikin shahararrun 'yan TikTok ɗin ta fito tana ta rusa kuka akan cewa dan Allah duk wanda yake da wani bidiyon ta na iskanci to ya taimaka ya goge. Kuma ta yi hakan ne saboda ganin abin da ya faru lokaci guda akan Kamal Aboki, inda Allah ya karɓi ransa babu zato babu tsammani, saboda mutuwa ce wadda ta zo bagatatan a sanadin haɗarin mota. Bayan mutuwar Kamal Aboki, ko ina yanzu a kafafen sadarwa hotunansa da bidiyoyinsa kawai ake wallafawa, kuma kowa yana ta faɗin kyawawan halayensa, yana ta samun yabo daga gurin mutane. To shi dai dama kamar yadda kowa ya sani, marigayi Kamal Aboki ba iskanci da baɗala yake wallafawa akan shafukansa ba, yana wallafa wasanninsa ne na barkwanci domin kowa a haka ya san shi. Yanzu da a ce abubuwan iskanci Kamal yake wallafawa akan shafukansa a lokacin da yake raye, da haka za a ta ɗauko su ɗaya bayan ɗaya ana ta wallafawa, kuma hakan ba ƙaramin baƙanta ran 'yan uwansa da iyayensa zai ba. To sai Allah ya taimaka, dama shi ba iskanci yake wallafawa ba. To waɗannan abubuwa dai su ne suka tsorata wannan baiwar Allah 'yar TikTok, inda ta yi nazarin cewa tabbas bayan mutuwarta za a ta yaɗa abubuwan iskancin da take wallafawa. Don haka ta fito ta roƙi mutane cikin kuka da magiya akan duk wanda yake da bidiyonta don Allah ya taimaka ya goge. Kuma hakan ya nuna cewa ko da a nan gaba ba za ta ƙara yin wani bidiyo na iskanci ba. Bari dai ku ji abin da wannan baiwar Allah take cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah jama'a, ina mai neman tuba a gare ku dan hasken fuskar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina mai neman gafarar ku. Dan Allah duk wanda ya san yana da wani bidiyo na na shaɗanci, dan Allah ya goge, ba na buƙata. Wallahi ba na buƙata, dan Allah ku goge. Dan Allah duk wanda ya san yana da bidiyo na na shaɗanci, dan Allah ya goge, wallahi ba na buƙata. Ku taimake ni, ku taimaki rayuwa ta, yanzu babu Kamal, babu labarin shi, ya tafi. Ya tafi, ya tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ina roƙonka. Ya Allah, ina mai tuba a gare ka, ya Allah.
To akwai ma wani al'amari da yake tashi a TikTok ɗin a wannan lokacin, inda zaka ga mata suna wata waƙa cewa a daidai ta nan, a kula da nan, kuma idan suna cewa a kula da nan sai su dinga taɓa gabansu, wato dai a kula da gabansu. To ita ma dai wannan waƙar da matan suke hawa, an samu wata baiwar Allah da mutuwar Kamal Aboki ta zame mata silar shiriya, domin ta faɗa da bakinta cewa tana shirin yin wannan waƙa ta iskanci ne, sai kwatsam ta ji labarin mutuwar Kamal wanda hakan ya sa ta fasa. To a halin yanzu dai cikin yawancin 'yan TikTok ya ɗururuwa sun tsorata sosai saboda ganin yadda a ko'ina a kafafen sadarwa ake ta yaɗa bidiyoyin Kamal Aboki, wanda hakan yake nuna cewa duk abin da kake wallafawa a lokacin rayuwarka, walau mai kyau walau mara kyau, bayan mutuwarka mutane za su ɗauki wannan abin su ci gaba da yaɗawa. Don haka kenan a yanzu zaɓi ya rage ya naka, ka dinga wallafa abubuwa masu kyau ko kuma ka dinga wallafa abubuwan iskanci da baɗala. Duk abin da ka wallafa yana nan a yanar gizo, kuma komai daren daɗewa za ka mutu, sannan za a ɗauko abubuwanka a ci gaba da yaɗawa. Idan masu kyau ne a yi maka addu'o'in fatan alkhairi na neman rahamar Ubangiji, idan kuma marasa kyau ne kai ma ka san sauran, wato kai ma ka san irin addu'ar da mutane za su yi maka. To yanzu dai bari ku ga ita ma wannan baiwar Allah da mutuwar Kamal Aboki ta zame mata silar shiriya, wadda ta fasa hawa waƙar a kula da nan wadda mata suke nuna gabansu.
A daidai lokacin da nake shirin hawa wannan waƙar in ci uwar sabada a cikin ta, wato mai suna A Daidai Ta Nan da take trending a TikTok, a daidai ta nan ko meme something like that dai. A daidai lokacin da ci karo da mutuwar dan uwanmu abokinmu wato Kamal Aboki, sai na wani tunani a cikin zuciyata. Hakika mun ɗauko ne don mu yi nishaɗi ba don komai ba. Amma fa a zahirin gaskiya ba nishaɗi ba ne, naƙasu ne a rayuwarmu musamman bayan mun mutu. Ba hakan yana nufin bayan mun mutu bidiyon zai daina trending ba. So lokacin da kana buƙatan addu'a a ce kuma bidiyon ka na baɗala yana yawo a ban ƙasa. Dan Allah mu yi tunani, kuma ba wai na yi ne don in kashe wa mawaƙi waƙarsa ba. Maybe dai niyan mai kyau yayi waƙarsa kuma kuke fassara shi da wani abu. Daga ƙarshe ina mana ta'aziyya, mun yi babban rashi, mun ji mutuwan ɗan uwanmu Kamal Aboki.
Kun ga wannan mawaƙin da ya wannan waƙar a daidai ta nan, daidai ta nan ɗin nan, wallahi ku biya shi saboda ya tantance muku 'yan iska da wanda suke da hankali a TikTok. Ai in ba a yi wa'annan waƙoƙin ba za mu san su waye 'yan iska su waye masu hankali ba. Allah ya maka albarka. A daidai ta nan ba za ku ga a daidai ta nan, ku ci gaba da yaɗa bidiyoyin banza kuna a daidai ta nan. Za ki ga ai sai ran da kika gidanku aka ce miki Halima ma zancen aure shiru, za ki san cewa kina a daidai ta nan, a daidai ta nan a TikTok. Ci gaba da biye ma mawaƙa suna haukatar da ku.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, jarumi Dadi Hikima wato Abale yana shagalin murnar birthday, wato murnar ƙara shekara. Akwai wata magana da Malam Bahaushe yake cewa ana bikin duniya akan na ƙiyama. To kusan dai irin abin da ya faru kenan a wannan al'amari. Wato can ana maganar mutuwa, nan kuma ana maganar murnar ƙara shekara. Fitaccen jarumin Dadi Hikima wato Abale shi ne wallafa batun ƙara shekarar tasa akan shafukansa na sadarwa. Wannan kuma da kuke gani shine hoton wallafar tasa inda ya rubutu kamar haka. A yau na ƙara shekara ɗaya. Allah ina mai ƙara godiya akan dukkanin ni'imomin da ka yi min. Ka yo ni musulmi, ka yo ni cikin masoya annabin rahama cikamakin annabawa, shugaban manzanni wanda ka aiko shi da rahama ga bayinka, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bani ilimi, ka ɗaukaka ni. Na kasance ƙasƙantaccen bawanka mai saɓa maka, mutumin da ba a san shi ba daga iyalan da ba a san su ba, yanzu ya zama sananne. Allah ka sa ina daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceta a ranar tashin alƙiyama. Ina wa kaina murnar ƙara shekara. Wannan kuma shine hoton da Abalan ya sa a daidai lokacin da ya wannan wallafa. To da fatan Kamal Aboki, Allah ya ji kansa ya masa rahama da sauran dukkan musulman da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sabuwar Mujalla domin samun daɗaɗa kuma ingantattun labarai a koda yaushe.